أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama da muke yi na bayanin hukunce-hukuncen aikin haji, a baya mun fara magana akan rabe-raben aikin haji, bayan mun yi bayani akan muhimmancin shi aikin hajin kamar yadda ya zo a Alkur'ani da kuma riwaya. Kasantuwar muna bayani ne a taƙaice, saboda haka shi ya sama a wajen bayanin muhimmancin nashi ba mu tsawaita ba, muka takaitu da ruwaya guda ɗaya, kamar yadda a bayanan da za mu yi a hukunce-hukuncen shi ma za mu ci gaba da takaitawa ne kasantuwar yanayi na lokaci. Mun yi magana cewa aikin haji kala biyu ne, ko dai hajjin tamattu ko kuma hajji na kirani ko kuma hajji na ifradi. Ifradi shine ya zamo aikin hajjin kawai aka yi. Kirani shine wani aikin haji da za a gwama shi da wani abu daban, wanda zai zama wanda zai yi shi ka'ida zai tafi tare da hadayar shi. Amma waɗannan guda biyu, ifradi da kiran, wannan sun hau wanda yake cikin garin Maka ne ko kuma yankin garin Maka, wanda yake tsakanin shi da garin Maka bai kai ma kilomita 90 ba, amma kusa da 90 kamar yadda na faɗa wajen 88 ne. To idan mutum ya zama tsakanin shi da garin Maka bai kai kilomita kusan 90 ba, ko kuma ya zama cikin garin Maka yake, to in zai aikin haji wanda ya hau kan shi yayi shine ɗayan biyu ɗin can, ko dai kirani ko kuma ifradi. Amma wanda yake nesa da garin Maka, kamar mu al'umman mu da ake zuwa aikin haji, abin da ya hau kan mutum ya je yi shine hajjin tamattu, shine ya zama wajibin ka yi ba wancan ba. A kiyaye wannan da kyau. In aka ce shine ya zama wajibin ka, shi fa za ka je ka yi ba wani ba. Idan ka je ka yi wani ba shi ba, baka sauke faralin da ake nema a wajen ka ba, sai idan da wata lalura wacce za ta sa a yi wancan nan. A baya mun yi maganar hajjatul Islam. Me ake ce ma hajjin musulunci? Wanda muka yi magana cewa hajjin musulunci shine wanda zai zama a rayuwarka ana son ka yi shi ko sau ɗaya. Abin da ya hau wajibi akan kowane musulmi, matuƙar ya cika sharuɗa, shine ya je ya aikin haji sau ɗaya. Na farkon nan shine ya sauke farali. Wannan hajin da za ka je kai a ce ka sauke farali, shi ake ce mahajjatul Islam. To shi wannan aikin hajin da ake cewa mutum ya sauke farali, to wajabcin shi na gaugawa ne. Me muke nufi da wannan? Idan ka cika sharuɗa, za mu kawo sharuɗan nan gaba, ya zamo tabbas yanzu kai kana cikin wanda duk abin da ake buƙata domin a je aikin haji ka cika shi. Duk wani sharaɗi da ya zama sai ka cika shi ne za ka je aikin haji, ka cika sharuɗan nan, to dole a shekarar da ka cika sharuɗa ka je ka yi aikin haji. Sai dai in lokaci ya riga ya ƙure ne, ko da ka cika sharuɗan da za mu kawo sai ya zama daidai lokacin ma ana can ana tsayuwar Arfa, ko kuma daidai lokacin ma an rufe shiga garin Maka saboda lokacin da aka bayar na shiga da alhazai ya riga ya ƙare. To in dai ba irin wannan matsalar ba, ko kuma ya zama baka da duk wata hanya da zaka bi a inda kake ka tafi aikin hajji. Amma in ba haka ba, duk lokacin da mutum ya cika sharuɗa, a kaddara cewa ya samu dukiyar da za ta ishe shi je aikin hajji a bana, sai ya zama shi wannan mutumin ya ƙi ya je aikin hajjin a bana, kuma ba abin da ya hana shi sai son zuciya. To irin wannan shi muke ce ma ya tabbata a wuyayen shi ana bin shi bashin aikin hajji. Shekara mai zuwa bai je aikin hajjin ba, sai muka ce me ya hana ka zuwa? Sai ce ai yanzu baya da dukiya, bara ne yake da ita. Bara ya cika duk wani sharaɗi da kuma isasshen lokacin da zai je haji bai je ba, bana kuma baya da hali. To wannan shine wanda shari'ar musulunci take cewa manistaqarra alaihi alhajj, wanda ya zama ana bin shi bashin aikin haji, a wuyayen shi akwai wani bashi. Me wannan bashin? Shine na ya je yayi aikin haji. Duk wanda ya cika sharaɗi bai je yayi ba, to dole ne ya zama nan gaba ya rama shi. In ma bai rama ba ya rasu, sai ya an biya an je an yi mishi wannan aikin haji. Nan duk wanda abin da muke faɗa a nan shine wajabcin aikin haji na gaugawa ne, kana samu bana ka je kai. In ka ki, a kiyaye wannan da kyau. In ka ki, na farko ka saba ma Allah, kana da laifin saba ma Allah, sannan na biyu kuma ana bin ka bashin aikin haji. Akwai sharuɗa da za a ce wajibi ne yanzu mutum ya je aikin haji. Bayan an san da cewa wada wajabci ya haukan ka kai sauri ka je ka yi, to akwai sharuɗan kamar yadda muka ce za su zo nan gaba. In Allah da a zama na gaba Za mu yi bayani akan sharuɗan da in an cika su ne aikin haji zai zama wajibi akan mukallafi. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.